Mutum ya je kasuwa bai da ko kwabo, sai je tattaro awakin mutane, nan da nan sai ya ɗaure a gaban shi, sai ga yana sayarwa yana cin riba. In an tashi kasuwa ya mai musu da kuɗaɗen su, akuyar da bai sayar ba kuma ya mai musu. Haka ya halatta ko bai halatta ba? Haka zai iya halatta da sharaɗi ɗaya, shine in asara ta faɗo za ta same shi ko za ta koma kan mai akuyan ne. Idan har asara za ta koma kan shi, to ya halatta ya ci riba. A musulunci duk abin da ba za ka samu asarar shi ba, to bai halatta kuma ka ci ribar shi ba. A ƙarƙashin wannan, idan ni ɗan tireda ne da nake sai da katan ɗin magi, sai wani ya zo wurina yana son magi mai tauraro babu, kun san zan tashi in je wani shago in karɓo. To idan na karɓo magin nan katan a ₦5,000, idan na zo ya halatta in sayar mishi 5,200, kun ga na ɗora 200 ko? Amma abin da zai halatta min cin wannan riba ta 200 ita ce, da za a sace magin nan a hannuna ko kuma daga sanda na karɓo ta zuwa sanda zan kai wancan, waye zai biya? In har ni ne zan biya, to ya halatta in ci riba. Amma in har in ta ɓata zan koma in gaya wa wane ekatan ɗin magi da na karɓo hannunka, wallahi wasu yara sun karɓe sun gudu, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya kiyaye, to ɗauki wata. Wato shi asalin mai kayan shi zai ɗauki asara. To don haka riba tashi ce, sai in ka kawo mishi a matsayin ka zama yaron shi kenan, sai baka abin da zai sallame ka. Don haka kadai zai halatta maka ne ka je ka tattara dukiyar jama'a a cikin kasuwa kana cin riba in asara ta samu kuma za ta same ka. Amma in ya zama asara ba za ta same ka ba, amma za ka ci riba, to wannan aluja din bai ta ka zama shi ba, ka zama kawai kai a sama kake. Na alaikum.